Barazanar ƙara rura gobarar daji a ƙasashen Turai. Netanyahu ya sauka Amurka domin ganawa da Donald Trump. Iran ta zartar da hukuncin kisa kan mutanen da aka zarga da kitsa zanga-zanga. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya isa birnin Washington domin ganawa da shugaban Amurka Donald Trump, inda ake sa ran za su tattauna rikicin Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin da suke da Iran. Netanyahu ya ce babban burinsa shine tabbatar da tsaron Isra'ila da kuma faɗaɗa zaman lafiya a yankin. Ya bayyana haka ne kafin ya bar Isra'ila zuwa Amurka. Wannan shine karan farko da shugaban na Isra'ila ke ziyartar Amurka tun bayan ziyararsa a ƙarshen watan Fabrairun wannan shekara, kafin rikicin da ya barke tsakanin Isra'ila da Iran tare da shiga tsakani da Amurka ta yi. Ziyarar na zuwa ne yayin da ake raɗe raɗin cewa Trump na nuna rashin gamsuwa da yadda Netanyahu ke tafiyar da rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya, duk da ci gaba da haɗin gwiwa kan batutuwan tsaro da ƙasashen biyu ke yi. Ana fargabar sabon yanayi mai zafi ko kuma sabon yanayi na tsananin zafi da ake sa ran zai afkawa Faransa da Spain zai ƙara rura gobarar daji da ke ci gaba da barna a ƙasashen biyu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce gobarar da ke kusa da wani birni ta tilasta wa mutane sama da 220,000 barin gidajensu bayan da ta ƙone hekta 42,000 na daji. A Spain ma gobarar daji ta sa kimanin mutane 60,000 ƙauracewa gidajensu, yayin da gwamnati ta ce a awanni masu zuwa za su kasance masu matuƙar mahimmanci wajen daƙile yaduwar gobarar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta tura ƙarin jiragen kashe gobara zuwa Faransa tare da gargaɗin cewa tsananin zafi na iya ƙara jefa wasu ƙasashen Turai a cikin haɗarin gobarar daji. Muna ɗauke da rahoto kan wannan batu a cikin shirin. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci Afirka ta Kudu da ta ɗauki ƙwaƙwaran matakai ko kuma ƙwararan matakai domin daƙile hare-hare da ake kawai 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka da ke zaune a ƙasar, tana mai cewa lamarin na barazana ga dangantakar ƙasashen biyu. Buƙatar hakan ta fito na yayin wata ganawa da jami'an gwamnatin Afirka ta Kudu ƙarƙashin jagorancin ministan hulɗa da ƙasashen ƙetare Ronald Lamola a Abuja. Najeriya ta ce tun bayan ɓarkewar sabon rikicin an kashe akalla 'yan Najeriya 1,400 da wato 1,400 daga Afirka ta Kudun. Koko ba an kashe ba, an kwashe 'yan Najeriya akalla 1,400 daga Afirka ta Kudun. Jami'an Najeriya sun ce kuma tun daga shekara ta 2022 akalla 'yan Najeriya 98 ne suka mutu a har-haren kyamar baki, yayin da gwamnatin Afirka ta Kudu ta sake jaddada cewa bata amince da kyamar baki, ware launin fata ko cin zarafi ba. Labaran suna zuwa muku daga nan DW. Mahukunta a Iran sun sanar da aiwatar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da aka samu da hannu dumu-dumu wajen kitsa zanga-zangar da ta barke a ƙasar a watan Janairu. Kamfanin dillancin labarai na Mizan na ɓangaren shari'a ƙasar ya ce an tuhumi Abul Fazl da Amir Hussein da laifin kashe jami'an tsaro a lokacin zanga-zangar. Hukuncin na zuwa ne yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke ci gaba da sukar Iran kan yadda take hukunta masu zanga-zanga da kuma amfani da hukuncin kisa irin waɗannan shari'o'i. Firaministan Iraki Ali Alzaidi ya ba da umarnin gudanar da bincike kan zargin da Saudiya ta yi cewa wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa da aka harba daga ƙasar Iraki ne suka kai hari kan yankinta. Saudiya ta ce ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran ne suka ƙaddamar da harin daga Iran. Sai dai ƙungiyar Islamic Resistance ta 'yan Shi'a masu goyon bayan Iran a Iraki ta musanta zargin, tana mai watsi da zargin tare da gargaɗin Riyadh kan ɗaukar duk wani mataki akan Iraki. Akalla fararen hula 31 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ADF sun kai a lardin Ituri da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Rahotanni sun ce hare-haren sun faru ne a tsakanin ranar Larabar ta makon da ya gabata da jiya Litinin, inda akalla mutum 18 suka mutu a ƙauyen Nijapanda da ya fice wajen haƙar ma'adanai. Sai da wasu majiyoyin tsaro sun ce adadin waɗanda aka kashe ɗin ka iya kaiwa kusan 50. Ƙungiyar ADF mai alaƙa da ƙungiyar IS mai ikirarin jihadi na ci gaba da addabar yankuna na Ituri da arewacin Kivu, inda ake zarginta da kashe fararen hula da karɓar haraji daga manoma da masu haƙar ma'adinai.
To ƙarshen labaran duniyar kenan. Ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani. Yanzu sai rahoton ne.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za ku ji cewa yayin da sama da gidaje 300 suka rushe a jihar Katsinan Najeriya sakamakon yawaitar ruwan sama, muna tafa da fashin baki kan wannan matsala da ma ingancin gine-ginen da ake da su a yanzu. Gobarar daji kuma na ci gaba da matsawa kusa da babban gari a Faransa, yayin da hukumomi a Faransa ɗin da Spain ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan bala'in da ya tilastawa dubban mutane barin gidajensu. To amma za mu fara da jamhuriyar Nijar, inda a birnin Damagaram matasa kimanin 150 suka gudanar da taron miƙa shawarwarin gyara matsalolin da ke mayar da hannun agogo baya da kuma irin gudunmawar da za su iya kawowa a ci gaban jihar baki ɗaya. Daga birnin Damagaram, Larwana Hami ya aiko mana da rahoto.
Cikin matasan nan 150 da aka gayyato a taron, guda 100 suka wakilci matasan ƙananan da'irori guda biyar na birnin waɗanda ke zaman jagorori a isar da saƙonnin matasan yankin baki ɗaya. Matasan da a cewar Tasi'u Mutari Sagiru, shugaban ƙungiyar ta Mojefad da ta shirya taron irinsa na farko a matakin jihar Damagaram.
Saboda matasa garkuwa ce, wani babban gimshiki ne wanda in aka yi amfani da su za a cimma guri da yawa, kar su zama matsalar ƙasa. Mun yi imani da cewa za su kasance matasa wanda ƙasa za ta yi alfahari da su. Muna kira ga shugaban ƙasa da ya ƙara diba matasa, a ƙara ba su dama su zama manyan entrepreneur, ba wai dole dole sai aikin gwamnati ba kaɗai.
Canza yawo irinsa na farko a irin wannan lokaci dama ce ga matasan da ke da tarin burika a zukatansu. Muhammad Ilu Muhammad na daga cikin matasan da suka halarci irin wannan taro a karan farko.
Muna iya taka rawa tunda masu ƙaramin diplom su ne wanda suke da baccalaureate, kuma mutane ne wanda sun karanci fanni daban-daban. Kuma a dokance babu ƙasa da ta ci gaba ba tare da sa matasa a gaba ba. Kenan idan ana so a ci gaba a gina sabuwar Nijar, sai an dama da matasan wannan. Kuma wannan matasa matasa ne wanda a shirye suke su ba da gudunmuwarsu.
To amma ga Alin Iliya Malam Abba Lela Ali, ba zama ya kamata matasan su yi ba, bi sau da kafa zai taimaka a girkuwar tubalin ayyukan da aka sa a gaba.
Zan mu tashi gunduma zuwa gunduma don mu ga cewa abin da aka zo aka yi an te an yi shi a aikace ne ko kwa in akwai gyaran da yake so a nan ma a tsaya a ƙara ma matasa ƙwazo na cewa wannan aikin wa gina sabuwar Nijar ne da matasa ne. In ana so a gina sabuwar Nijar, dole da matasa.
A matsayinka na wanda ya halarci wannan taro, me ya burge ka?
An yi komi cikin amana.
A yayin da mataimakin magatakarda na gwamnan jihar Damagaram, Murtala Ibrahim, ya ɗauki magana, tanadin hanyoyin dogaro da kai da gwamnatin mulkin sojin ta yi ga matasa da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Ya ce ƙarfafa ilimin sana'o'in hannu game da horo a ɓangaren noma da kiwo tare da sayo matasa a jika domin gudanar da shawarwarin ɗaukan mataki tun daga anguwa kan zuwa ƙaramar hukuma da dai sauransu. Ci gaban Damagaram ba zai taɓa yiwuwa ba sai tare da ku matasa. Nijar da ku take alfahari matasa. Kwanaki 2 na muhawarar ya share fagen jan ɗamara ga matasan yankin tare da basu ƙwarin gwiwa a sabuwar tafiyar ginin ƙasar da ke a ƙarƙashin mulkin soji. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
A yayin da a wannan Talata ake ranar kula da cutar hanta nau'in hepatitis B ta duniya, masana kiwon lafiya sun ce za a iya yin aure a tsakanin mai cutar da kuma wanda ba shi da ita. A cikin wannan tattaunawa da wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya yi mana da Dr. Usman Bashir, Darakta Janar na hukumar Kasaka da ke kula da daƙile bazuwar cutar HIV AIDS, ya faɗa mana yadda ya kamata a shirya aure tsakanin mai ɗauke da cutar hepatitis B da wanda ba shi da ita domin bayar da cikakkiyar kariya yadda ya kamata. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
To kamar yadda aka sani kuma yanzu alhamdulillah akwai allurar rigakafi take hana mutum ɗaukar wannan cuta, wacce aka yi ta har tsawon wata 3. Idan an samu abin da muke discordant couples, wato ɗaya yana da ita ɗaya ba da shi, to akwai tsarurruka da za a bi wajen daki uku. Ya danganta da abu na farko, shi mai ɗauke da cutar za a mai gwaje-gwaje, akwai combo DNA test da liver function da sauran abubuwa da za a yi a tabbatar da me matsayin cuta a jikinta. Akwai wanda cutar tana kwance a jikinsa, yana ɗauke da cutar amma kuma ba ta kai yawan za ta iya mai illa ba, shi ne muke viral load. To idan an gwada, idan wannan viral load din ya hau, to dole sai an fara ba mutum magani. Sannan kuma idan mace ce mai ɗauke da wannan cutar, ko da bayan an gama duk wannan tsarin likita ya tabbatar cewa ya kamata yanzu sun kai lokacin za su yi aure, Dole in ta samu ciki shi ma sai an, ko da ba ta shan magani, akwai maganin tenofovir da ake bayarwa, shi ma sai an ba ta sha. Yawanci a wata na 7 zuwa har haihuwa, da sai wata 4 yana ba ta na sha. Sannan kuma yaron da aka haifa za a mai dama yanzu asibitocin ma akwai wannan BCG wanda ake, sorry, hepatitis B vaccine da ake a haihuwa, ana haihuwar yaro ita za a fara mai. So ita ma wannan tana taimakawa wajen daƙile wannan cutar.
To DG, idan za a yi aure, wato tsakanin mai cutar hepatitis B da kuma wanda ba shi da shi, daga wani lokaci ne ya kamata a fara shiri?
So ya kamata dama yanzu yara da samari da kowa na gari, ba wai sai ya yi shirin aure ba, tun kafin ma kai shirin aure ka gwada kanka. Get tested shine muke dama, shine kaman slogan na bana, wato kowa ya je ya gwada kansa ya san ma me yake ci. Idan ka gwada kanka ka gabatar da wannan cuta, to sai ka je ka allura rigakafi, saboda nan zai taimaka idan za ka auri mai ɗauke da wannan cutar, shi kawai za a je a gwaje-gwaje a bashi maganin yana buƙata, da kuma tsarurruka da likitoci za su faɗa a asibiti. Dama ya kamata kamar yadda muke faɗa, tun kafin a je tambaya, to ku zo gwada kanku san ma abin da kuke ci.
To saboda lokaci, yaya tasirin rigakafin hepatitis B yake wajen kare miji ko mata da ba shi da cutar idan ya auri wanda yake da ɗauke da ita cutar?
Rigakafi ya magani, kuma ita wannan cutar ana iya kare ta ta wajen allurar rigakafi, kuma kamar yadda ka sani mu yawancin ma'aikatan lafiya ma mana. Sannan kuma yanzu yara, duk wani yara, tana ɗaya daga cikin allurorin rigakafi da ake yi don kare yara daga yaɗa wannan cutar. So in dai jama'a da yawa za su yi wa kansu allurar rigakafi, wannan cuta za a samu damar daƙile ta.
Dr. Usman Bashir, Darakta Janar na hukumar Kasaka da ke kula da daƙile bazuwar cutar HIV AIDS a jihar Kano, Najeriya, tare da ko kuma a tattaunawarsa da wakilinmu Abdulrahman Kabir. A birnin Duwala na ƙasar Kamaru, damuna na ci gaba da jefa 'yan kasuwa cikin mawuyacin hali, inda ruwan sama da tarin shara ke sa masu sayar da kayayyakin abinci ƙara azama wajen kare kayan da suke sayarwa ga mabukata daga cututtuka har da kwalara. Daga Duwala, wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
A kasuwar New Deido da ke gundumar Duwalan 1, ana samun wasu kayayyakin abinci ana sayar da su kai tsaye a ƙasa, lamarin da ke barin su cikin haɗarin gurɓacewa sakamakon ruwan ƙazanta. Wasu 'yan kasuwa sun bayyana irin wahalar da suke fuskanta kamar haka. Idan aka yi ruwa, ana samun laka a ko'ina, sai mu rufe kayanmu da leda domin kare su. Ni da nake sayar da kayan marmari da shauran abinci masu saurin lalacewa, dole ne in ajiye su a inda ruwan sama zai iya kaiwa saboda rashin ingantaccen wuri.
Je suis obligé de laisser à la portée de la pluie.
Wasu 'yan kasuwa kuma na amfani da duwatsu da wasu kayan wucin gadi domin daga teburin sayar da kayan su don rage hulɗar kayan da ruwan ƙazanta. Sai dai sun ce wannan mafita ce ta ɗan lokaci kawai.
Soutenir le comptoir avec les cailloux.
Har sai da na daga tebur da duwatsu saboda rumfanan da muka gina bayan mun kashe kuɗi, hukuma ta rushe su kafin su kai watanni 3 a ka'idance.
Pour faire les tables, sans faire 3 mois, on est venu tout casser.
A cewar su, duk lokacin da aka yi ruwa, damuwarsu na karuwa saboda laka da ruwa na shiga inda suke aje kayansu.
C'est difficile même, la boue, la boue, la pluie.
Yana da matuƙar wahala, yanzu ma laka da ruwan sama suna shiga kan kayana. Haka abin yake faruwa kullum.
Chaque jour.
A nata ɓangaren, hukumar birnin Duwala na ci gaba da waye da kan 'yan kasuwa da masu amfani da abinci kan muhimmancin tsaftace muhalli. A kasuwar Dush, jami'an hukumar sun tunatar da 'yan kasuwa cewa mun buƙaci 'yan kasuwa da su ba da muhimmanci ga tsafta. Kowane ɗan kasuwa ya tabbatar yana da tsintsiya a gaban shagonsa domin share wurin. Idan kowa ya sauke wannan nauyi, to dukkan titin kasuwar zai kasance cikin tsafta.
Et tout le boulevard sera propre.
Hukumar ta kuma bayyana cewa ta mayar da hankali kan bututuwa uku: rage cunkoso da rashin tsari a kasuwannin Duwala, inganta tsafta da kuma kyautata martabar birnin. Ta ce 'yan kasuwar sun yi alkawarin mutunta waɗannan ka'idoji.
Nous avons appelé la rencontre des causeries morales.
A yau mun kira taron waye da kan 'yan kasuwa domin tattaunawa da su tare da bayyana musu manyan batutuwa uku da hukumomin birnin ke zargin su da su. Na farko shine rashin tsari, na biyu kuma rashin tsafta, sannan na uku shine inganta martaba da kyakkyawan hoton birnin.
Troisième point, c'est l'amélioration de l'image de la ville.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
Wata ɓarnar da ambaliyar ruwa ke ci gaba da ita ce rugujewar gidaje a wasu yankuna na ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, inda a baya-bayan nan wasu gidaje fiye da 300 suka ruguje a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi ke ƙara gargaɗin cewa a bana za a fuskanci ambaliya a jihohin Najeriya da dama. Shin me ke kawo wato rugujewar gine-gine a Najeriya ne? Ga Injiniya Bello Ahmed Danko, tsohon jami'a hukumar lura da gidaje ta Najeriya.
Akwai dalilai da yawa, kamar a birane ko ma a ƙauyuka, za ga mafi yawanci yadda mutane ke disposal na sharansu akwai damuwa. Za a ga an ja zuba shara a gota, a magudanar ruwa, an ruwa sun taushe, ruwa kuma aka yi su da yawa, dole ne su nemi inda za su wuce. In a birane ne, za a ga drains na tituna inda ruwa ke wucewa, da an ruwa su tsaye, za ga an zo an zuba ledodi da kwalaben roba sun tattoshe magudanan ruwa.
To wannan batun ambaliya ne kaɗai, injiniya, ina batun rugujewar gidaje kuma?
To rugujewar gidaje shi ma yana da tasiri. Za ka ga akwai wasu wurare da bai kamata a yi gini ba, an zo an yi gini ba a yi bincike ba, aka yi test test da ya kamata a yi, sai a ji a fara gina. Wasu ma ba su da approval. To wasu ma ko suna da approval, je ka sai ka iske injiniyan da ke duba musu aiki kila ba ƙwararre ba ne, wani bai je ma makaranta ba, wani ma ya je amma dai bai da ilimin da zai iya cewa ya duba wannan aiki ɗin.
Amma wasu za su ce ai injiniya, idan aka yi gini aka sa siminti da ya ji, aka zuba ƙasa mai kyau, aka bashi ruwa ya sha, ko kuma ko da ginin laka ne ma, ai ba matsala, ya za a yi ruguje?
A ba nan take ba, ai shi gini yana da ka'idoji a wurin yinsa. Akwai kuma matsala na wurin ainihin materials.
Wato kayan aiki.
Kayayyakin aikin ginin kansa, eh, sai ka gan wasu zano standard gejin su bai kai ba.
Wato ba su cika ka'idar gini ba.
Za ga ana sai da su a kasuwa. Eh, ani maybe iron rod, in ka je ka sa caliper ka auna, ka ga maybe an ce ma iron 16, sai ka iske kila in ka auna shi da kyau kila iron 12 ne ko 14.
Injiniya, wa ke da alhakin tabbatar da waɗannan ƙa'idodin ne na gini?
To hukumomi masu regulation su ne ya kamata su tashi tsaye, so shi zai kawo raguwar irin wa'annan damuwa.
Amma hukumomin nan da kake magana, injiniya, suna da ƙarfin zartar da shi wannan bincike, musamman ma a ɓangarorin a yankunan karkara?
Nan ne za a samu damuwa a yankunan karkara. Sai dai dama a birane. Ko su a birane sai an tashi tsaye sosai.
To wace hanya za a bi a yanzu domin faɗakar da al'umma irin nau'in gine-gine da za su yi a wurare daban-daban a Najeriya don kaucewa faɗawa irin waɗannan matsaloli?
Gwamnati ya kamata, hukumomi ya kamata su yi sensitization sosai, wayar da kan jama'a game da illoli na yin gini ba tare da ka samu approval ko kuma ka samu ƙwararren mutum da ya kamata ya duba ma aiki.
Injiniya Bello Ahmed Danko, tsohon jami'i a hukumar lura da gidaje ta Najeriya, a cikin tattaunawarsa da abokin aiki Abdullahi Mamman Ahmadu. Gobarar daji na ci gaba da matsawa kusa da babban gari a Faransa, yayin da hukumi a Faransa ɗin da Spain ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan bala'in da ya tilasta dubban mutane barin gidajensu. A Faransa an kwashe kimanin mutane 220,000 daga yankuna da gobara ta shafa. A Spain kuwa fiye da mutane 75,000 ne ake cewa an kwashe, yayin da aka umarci ƙarin kusan 30,000 da su ci gaba da zama a gidajensu saboda matakan kariya. Raijana Munir Yahaya ta haɗa mana wannan rahoto.
A Faransa, gobara ta lalata yankin Cap Ferret, ɗaya daga cikin shahararrun wuraren yawon buɗe ido, kafin ta bazu zuwa yankunan da ke kusa da Bordeaux. Jami'an kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin hana wutar isa babban birnin yankin. A ƙauyen Leonan da ke wajen Bordeaux, mazauna kusan 10,000 na cikin fargaba yayin da gobarar ke ci gaba da matsowa. Ko da yake an samu ɗan ruwan sama da danshi a daren jiya wanda ya taimaka wajen rage saurin yaɗuwar gobarar. Jami'an kashe gobara sun ce har yanzu ana fuskantar babban ƙalubale. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta Gironde, Nicolas Braz, ya ce haɗin kan al'umma na taka muhimmiyar rawa.
Ya ce muna samun taimako daga manoma da mambobin ƙungiyar hana gobarar daji da sauran masu aikin sa kai. Suna amfani da ruwan da suke da shi.